أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a majalisi na 15 a cikin majalis ɗin tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan wata na Ramadan a wannan cibiya ta Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau 15 ga watan Ramadan, hijira ta 1441, wadda ta yi daidai da 8 ga watan 5 shekara ta 2020 ta miladiya. Insha Allahu za mu tashi aya ta 23 a cikin tafsirin Suratul Mu'minun. Amma kafin nan akwai tambayoyi da aka rubuto. Kafin tambayoyin akwai wani daga cikin 'yan uwanmu mai halarta majalisanmu, Alhaji Abdullahi Tara. Allah ya ma mahaifiyarsa rasuwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya jikanta da rahama, Allah ya sa aljanna makomata, Allah ya ba mu haƙuri baki ɗaya, Allah ya ɗaukaka darajarta. Sannan tambaya ta yawaita akan abin da ake tarwaitowa na hadisi da ake danganawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga riwayar Abdullahi bin Mas'ud na kan cewar wato idan Ramadan ya zo da Juma'a wadda take a tsakiyar Ramadan din, za a yi wata kururuwa, za a ji wata kururuwa da asuba. To kowa wanda ya shiga gida ya kulla kansa to shine zai tsira, har zuwa daga ƙarshen hadisin mai tsawo wanda aka kawo, wanda malamai tuni dama sun yi bayanin cewa hadisi ne na ƙarya, kamar irin su Ibn al-Jauzi da su Al-Hafiz al-Uqaili, sannan bayansa kuma irin su Imam Suyuti a cikin Al-La'ali, da kuma su Sheikh Nasiruddin Al-Albani da Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ya ji kansu baki ɗaya, kan cewa wannan hadisi ne hadisin ƙarya da aka danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin mamaki, ai ba yau aka fara Juma'a ta zamanto a tsakiyar Ramadan ba. Shekara ina ga 4 da suka wuce mun yi azumin watan Ramadan Juma'a har 5, kuma duk lokacin da aka yi azumin watan Ramadan ya zamanto Juma'a 5, to za ka samu Juma'a a tsakiyar watan. Shine lokacin da za a fara da watan Ramadan, a fara da Juma'a ta farko da zamanto ita ce 1 ga wata. A bayan Juma'a guda 5 ya zamanto 29 ga wata. Saboda haka za a samu Juma'a har guda 5. To a irin wannan ne za a samu Juma'a ta zamanto a tsakiyar watar, a Juma'a ta uku ta zamanto 15 ga watan. An yi wannan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, duk kuma ba a ga wannan al'amari ba. To gashi dai yanzu mun zo dai cikin sallah asuba akwai wani wanda ya ji kururuwa. Wato ai cewa suke wai mala'ika ne zai yi wato don yi ma Annabi ƙarya. Kuma abin takaici, abin a wato a aka yi ta yaɗa shi saboda harkar social media. Ya kamata jama'a a rinka jin tsoron Allah jalla wa'ala, da mutum daga ya ji abu ya ce zai yaɗa shi, musamman abin da aka dangana shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man haddatha anni hadithan yura annahu kadhib fa huwa ahadul kadhibin. Wanda duk ya zanta da wani zance, wani hadisi da ake danganawa gare ni da ake tsammani cewa ƙarya ne, to shi ma ɗayan maƙaryatan ne. Saboda haka in kana shakka ma bai kamata kai riwayar sa ka danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Baya halatta a iya faɗan irin waɗannan hadisai sai tare da bayanin cewa hadisai ne na ƙarya ko kuma magana ce wacce take ba ta da tushe. Amma ka danganta ta akan yiwuwa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta, idan kai haka ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kadhaba anni muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya kirkiri ƙarya a gare ni da gangan to ya nemi matsugunarsa a cikin wuta. Allah ya kiyashe mu. Wannan tambaya, wannan ya ce, Allah ya gafarta malam, amin. Ina da tambaya, na ji wani karatu cewa ba a yin addu'a Du'a'u mas'ala bayan sallar farilla. Kuma ni Allah ya gafarta malam, na kasa samun nutsuwa wajen inda zan riƙa gabatar da du'a'u mas'ala. Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan akwai abu biyu, wato du'a'u mas'ala, addu'a ta roƙo ga Allah, a yi ta da sigar jama'a a jam'i, a haɗu a yi addu'a bayan sallah. Wannan shine wanda yake waɗansu malamai suka yi inkari, waɗansu malamai kuma suka tabbatar da shi. A jumhurin malamai, malaman Malikiya musamman da malaman Hanabila sun yi inkarin, da kuma Hanafiya sun yi inkarin yin addu'a a tare bayan sallar farilla, saboda rashin tushe daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka mai Madkhal na Ibn al-Hajj haka ya ambata, haka ma Shehu Usmanu a cikin Ihya'us Sunna shi ma ya ciro wannan magana ta Ibn al-Hajj ya tabbatar da ita. Kuma babu kam riwaya wadda ta nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a tare da sahabbansa bayan sallar asuba, yana yi suna cewa amin, suna yi tare. Malaman Shafi'iya kuma su sun tabbatar da ita, ba sa ganin bid'a ce, sun ce tunda bigire ne na karɓan addu'a, kuma addu'a aiki ne kyakkyawa, kuma tawassuli ake yi da wannan ibada, babu laifi a yi ta a bisa asalinsu, kamar yadda muka lokacin na ishara gare shi lokacin da muka ƙara tafsirin Suratul Hajj. So su malaman Shafi'iya suna aiki da faɗin Allah waf'alul khair wajen shigar da abubuwa da dama waɗanda suke in dai aikin alheri ne, shari'a ta yi shaida da cewa aiki ne na alheri, za a yi shi ko da babu wani abu wanda yake ya zamanto shaida akan cewa ya samu tushe na yin aikin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mazhaban jumhur ita ce tafi a rashin yin addu'ar a cikin a tare. To matsala ta biyu shine mutum shi kuma a kashin kansa ya yi addu'ar bayan sallar farilla. To wannan abu ne wanda yake ya tabbata, kuma waɗanda suke inkari na ganin ba su fahimci, kamar yadda Ibn Hajar ya ishara, ba su fahimci maganganun Ibn al-Qayyim al-Jawziya ba yayin da suke inkarin wannan. Ibn al-Qayyim ba beki mutum ya ce bigiran yin addu'a bayan sallah shine a cikin sallar kafin a yi sallama. Amma bayan sallama to addu'o'i da suka zo na a yi addu'a a ƙarshen sallah, a cikin sallah za a yi, ba a wajen sallah ba. Amma shi kansa Ibn al-Qayyim, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, bai ki ba azkar da suka zo bayan sallar farilla, kamar su albaqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar da Ayatul Kursi, cewa mutum ya tawassuli da su bayan sallah, ya addu'a bayan yayi su, ya addu'a kan Allah ya amsa masa addu'a, ya ce wannan babu laifi. To sannan kuma abin da a shi kansa Ibn al-Qayyim yayi inkari na kan cewa duk addu'ar da ta zo bayan sallah a cikin sallah ne, wannan malamai ba su sallama masa ba. Akwai addu'o'i da suka zo waɗanda suke tabbas bayan sallama ne, tabbas bayan sallama ne, wanda an yi amfani duburus salawat. Shi yasa Imam al-Bukhari ya kulla babi ya ce babu du'a'i fi sala, babin yin addu'a a cikin sallah. Sannan bayan nan kuma ya biyar da shi da babi babu du'a'i ba'da sala, babin yin addu'a bayan sallah. Addu'a bayan sallah ta tabbata daga azkar ɗin da suka zo, Imam al-Bukhari ya kawo azkar da suka zo. Sannan akwai addu'o'i da dama irin su addu'ar Sa'ad ibn Abi, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wal ajzi wal kasal, da kuma addu'ar da ya koya ma Mu'adh, inni la uhibbuka ya Mu'adh fala tada an taqula dubra kulli salatin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, da sauran waɗannan addu'o'i, da yin Ayatul Kursi shi ma ya zo duburar sala ne, wanda yake waɗannan qat'an bayan sallama ne. Saboda haka babu laifi a yi du'a'u mas'ala bayan sallama, sai dai ba a sigar taro ba, da sigar jama'i, kowa ya yi addu'a, domin ya zo a hadisin Tirmidhi, duk da yake hadisin akwai magana akan ingancinsa, amma akwai daga cikin malamai da suka hassana shi, kamar Ibn Hajar ya yi shiru a kansa a bisa ka'idarsa na hadisan da suka zo a cikin Fathul Bari. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyu du'a'i asma, wace addu'a ce aka fi sauraro aka fi jinta? Sai ya ce jawful lailil akhir wa duburus salawatil maktuba, a wato tsakiyar dare na ƙarshe da kuma bayan salloli na farilla. To don haka bayan sallar farilla yana daga cikin lokuta. Wani hadisin Tirmidhi ya ruwaito shi, An hassana shi saboda shawahid ɗinsa, shaida ne akan yin cewa bayan yin sallar farilla bigire ne na yin addu'a. Kuma tun da ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wabtagu ilaihil wasila, ku nemi tsani zuwa ga Allah, wato ku kaddamar da kyakkyawa, kuma ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar ga kawo kanku wajen yin wani aiki kyakkyawa, mutum ya gabatar da kyakkyawan aiki, kamar yadda shawahid da dama suka zo hadisan waɗannan mutanen da waɗannan mutanen da suka fada cikin kogo, wanda kowa ya tawassuli da wani aiki nasa. Saboda haka ana yin tawassuli da kyakkyawan aiki domin karɓan addu'a. To sallah ita ce khairu mawdu, ita ce bigire da yafi komai. Saboda haka mutum ya tawassuli da ita domin Allah ya karɓi addu'o'insa, wannan abu ne wanda yake yana da asali. Saboda haka ya kamata a shi wannan dan uwa mai wannan tambayar ya fahimci wannan tantancewa, waɗanda suke cewa ba a du'a mas'ala ga abin da suke nufi. Kuma in kana son ƙarin bayani sai ka je Fathul Bari ƙarƙashin a cikin Kitabun Raqa'iq, babin babu du'a ba'da sala, babin addu'a bayan sallah. Ibn Hajar ya yi cikakken bayani da ishara ga tahririn, ga tantance maganar abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa na yin du'a mas'ala bayan sallar farilla.
Akramakallahu, addu'ar kamar a makabarta, irin addu'a da za a yi jima'i din, ita babu laifi?
Ita ma gaskiya al'asul kowa ya yi, wai kama a makabarta a yi addu'a da siga jama'i a tare a makabarta, shi ma babu laifi. Al'asul kowa ya masa addu'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ud'u li akhikum wa sallallahu lahu thabat fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa ma dan uwanku, ku yi masa addu'a, ku nema ma dan uwanku gafara, ku roƙa masa sabati, ku roƙa masa Allah ya tabbatar da shi, domin yanzu ake masa tambaya. To al'asul shine kowa ya masa addu'a. To wani lokaci saboda ganin a rashin sani na waɗansu, in an ce sai addu'a ba iya, ba san ma abin da za su ce ba. Wani lokaci wani yayi, mutane suna cewa amin, ba zai zama to akwai abin inkari ba, duk da yake wannan ba shine, wannan shine khilafu aula. Al'aula ko a yi masa addu'a.
Kamar kaza addu'ar da ake ma mamaci a makabarta ma ai ba shi ake wa addu'a. An karanta wa mamaci qul huwallahu, alam tara kai ila.
Gaskiya ne.
Tahiyya iya salihina.
Haka ne. Waɗanda abubuwa waɗanda yake gaskiya sun zama to fararru na al'amura. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya ce, istaghfiru li akhikum wa sallallahu lahu thabat, ku nema masa gafara. Amma ai ta karanta a ce ai ta ai bismillah 19, ai ta bismillah 19 har sai an kai wajen 19 ɗin nan an yi wajen sau 10 ana bismillah 19.
Shi annabi da addu'ar da za a yi mamaci.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba.
Allahumma sabbitu.
Allahumma thabbitu shine sallallahu ai wato istaghfiru li akhikum wa sallallahu lahu thabat, ku nema masa gafara. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma thabbithu, Allahumma thabbithu inda su'al, Allahumma afihi wa'fu anhu. Wayannan addu'o'in ko da Hausa, Allah ka bashi tabbata, Allah ka yafe masa, Allah ka gafarta masa, Allah ka amintar da shi. Ai ta yin wannan da daidai gwargwado kowa yana yi.
A cikin sajada kuma mutum bai iya larabci ba zai iya faɗa bukatunsa?
A cikin an ramai kici a cikin sujada mutum bai iya larabci ba zai iya faɗin bukatunsa ƙwarai da gaske. Tunda ai a cikin sallar aka ce thumma liyaqtar min ad-du'a'i a'jabahu, sannan ya zaɓi abin da ya fi so na daga addu'a ya roƙa. Kaga nuna kan cewa babu wani lafazi a wato ma'thuri da aka ce dole shi zaka yi addu'ar. To in ku an ƙyale ka an ce ka zaɓa, to zaɓin nan kowane musulmi zai zaɓi abin da ya yi masa ne. Wanda ya iya larabci ya yi da larabci shi aka fi so, wanda bai iya larabci ba sai ya yi da yaransa, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, abin da zai iya kenan Allah madaukakin sarki. Tun daga shi a Urwata bin Zubair yana cewa a cikin sallarsa, a cikin sujada yana roƙon Allah hatta gishirin da za a yi miya a gida. To gishirin da za a yi miya a gida akwai wani lafazi da ya zo ma'asuri daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda ake yi, a babu. To haka abu ne wanda yake to idan Urwa shi balarabe ne yayi da larabci ya ce milhu, kai kuma ba balarabe ba ne sai ka ce gishiri. Na'am. To sannan wannan ya ce malam mutum ne ba shi da lafiya bai samu yayi sallah ba har tsawon kwana 2, to shin zai rama su ko yaya zai yi? Wanda bai samu yayi sallah ba akwai tafsil.
Idan rashin yin sallarsa saboda hankalinsa ya gushe, ya shiga cikin koma, hankalinsa ya gushe, to wanda hankalinsa ya guje marfu'un anhul qalam, wannan an ɗauke alƙalami daga gare shi, da shi da mahaukaci duk ɗaya ne, ba zai rama sallolin da suka kubce masa ba. A saɓanin wanda yake bacci ne yayi bacci, wanda in an taɓa shi zai iya farkawa. Likitoci suka ce a yi masa allurar bacci kar a tashe shi. To irin wannan, to wannan shine idan ya farka zai rama sallolin da suka kubce masa komai yawansu. Amma idan ya shiga cikin koma ne yanda yake ko an jijjiga shi ba zai iya tashi ba, ya riga ya hankalinsa ya riga ya gushe ya rabu da shi, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an thalath, an ɗauke alƙalamin wato taklifi, ɗora ma bawa nauyin bin Allah akan mutane guda uku. Ya daga ciki ya ambaci almajnun hatta yufiq, marar mai taɓin hankali har sai ya farfado. To sai aka yi kiyasin wanda yake shiga cikin koma da shi, aka yi kiyasinsa, ba a yi kiyasinsa da mai bacci ba. Shi mai bacci ba ɗauke masa alƙalami ba, tunda za a iya tashinsa ya sallah ya yi. Na'am. To bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون.
Na'am. Allah ya ce walaƙad arsalna nuhan ila qaumihi. Nan wato Allah ya so mu bayyana mana halayen al'umomi da suka ƙaryata saƙon Allah, domin ya bayyana irin kafircinsu da butulcinsu da suka yi ma Allah bayan abin da Allah ya ƙirga na ni'imomi da ya yi ma bayi. To sai Allah ya ambaci waɗanda suka ƙaryata da kuma irin abin da ya same su sakamakon ƙaryatawar da suka yi. Kuma a cikin wannan akwai ishara ga cikar ni'imar Allah da hikimarsa. Allah a cikin hikimarsa ya ce wa ma kunna anil khalqi ghafilin, mu ba marafkana ba ne ga barin halittunmu. Wato halitta abin da suke buƙata Allah bai gafara ba ga barin abin da dukkan abin da halitta suke buƙata. Don haka ya halicce su ta hanya wadda take mai ban mamaki, wadda za ta zamanto a mai nuni ya zuwa ga su yadda da shi. Kuma ya tanada musu duk abin da suke buƙata a bayan ƙasa, a sararin samaniya, duk ya tanada musu. To yana daga cikin tanadin da ya yi da kuma cewar ba marafkani ba ne Allah, ba gafalalle ba ne ga barin halittarsa, bukatu su ya zuwa ga shirya. To Allah ya san cewar suna da bukatu ya zuwa ga shirya, kamar yadda suke buƙatar ruwa na sama wanda shine zai rayar da su, ya rayar da abin da za su da dabbobinsu, ya raya musu abin da za su ci da su da dabbobinsu daga ruwan sama. Hakanan suna da buƙatar wahayi daga sama wanda zai nuna musu hanyar tsira, wanda zai nuna musu hanyar da za su yi abin da Allah yake so, ya fahimtar da su menene dalilin zuwansu, me ya kawo su nan, kuma ina za su koma. Yana daga cikar kulawar Allah da halittarsa da cewa Allah ba marafkani ba ne ga halitta, ya aiko manzanni. To shi yasa sai ya biyar da kissar da aiko manzanni don cikawa ga ni'imar da ya yi ma 'yan adam. Kuma wannan ni'imar ita ce ma tafi komai cancanta a cikin ni'ima.
Ni'imar aiko manzanni ta fi ni'imar saukar da ruwa wanda yake rayuwar ɗan adam a kansa ta dogara. Allah ya ce walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, wallahi haƙiƙa mun aiko da Nuhu zuwa ga mutanensa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi da wato ya buɗe wannan jumla da taukidi, ƙarfafawa, qad tare da lam wadda take mai shimfiɗawa ga rantsuwa, wadda ake yin rantsuwa da ita. Wato abin kamar abu ne wanda yake an yi inkari, wato saboda rashin yadda da rashin ɗaukan izina da kisar annabi Nuhu ta kai wato hatta ma mutane ma an ɗauke su matsayin waɗanda ma suke inkarin cewar an aiko annabi Nuhu, tare da cewar kissar annabi Nuhu sananna ce a wajen Larabawa, a wajen al'ummomin da ake karanta musu Alkur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kissa ce wacce take mashhuriya, kissa ce mashhuriya, an riga an san annabi Nuhu da ruwan tufana. To amma Allah sai ya yi rantsuwa, ya ƙarfafa saboda rafkanuwa da gafala ga barin abin da kissar ta kunsa na izina da ayoyi, sai ya sanya mutane ta kamar matsayin waɗanda ma suke inkarin ma akwai kissar ne. To sai Allah ya kawo ta da taukidi. Hakika mun aiko da Nuhu ya zuwa ga mutanensa. Annabi Nuhu shine manzo na farko, kamar yadda ya zo a hadisin shafa'a cewa mutane in aka je wajen annabi Nuhu za a ce masa, ya Nuhu, kai ne farkon manzannin Allah a bayan ƙasa. Wato shine farkon wanda Allah ya bashi shari'a, shine farkon rasul. Kafin shi annabawa ake da su, babu rasul, babu manzo wanda Allah ya bashi shari'a, shi sai da annabi Nuhu ya zo. Faqala ya qaumi, sai ya ce ma mutanensa, an zo da fa'ut ta'qib dan a nuna cewar annabi Nuhu ana ce masa ya isar da saƙon, shikenan sai ya ɗauki wa'azi. Domin wannan shine abin da annabawa suke, daga zarar umarnin Allah ya zo musu to ba sa wata wata sai su zartar da umarni, sai su fara wa'azi. Ana gaya masa faƙala ya qaumi, sai kawai ya ce ma mutanensa, ya ku mutane na. Kamar yadda Annabi Musa shi ma yana ana ce masa, yana tohowa da ya je Allah ya zance da shi a Tsoro Sina, kawai sai ya tafi, sai ya fuskanci Fir'auna. Bai wata wata ba ya tsaya wai ya ce zai gyara iyali da wane ne, ana yin wannan shikenan kawai sai ya tafi a wajen Fir'auna ya isar da sako. To haka manzanni suke. Sai ya ce ma mutanensa, faƙala sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullah, ku bauta ma Allah, ai ku kaɗaita shi da bauta, malakum min ilahin ghairu, ba ku da abun bauta, ba ku da wani abun bauta ba shi ba. Afala tattaqun, dan me ba za ku ji tsoron Allah ba, ba za ku ji tsoron uqubarsa ba, wato yayin da kuke bauta ma wasu ba Allah ba. Wani ya nuna kan cewa mutanen annabi Nuhu sun bar bautar Allah ne ma kwata-kwata. Gumaka su kawai suke bauta ma koma bayan Allah. Waddan Wud da Suwa'a da Yagutha da Ya'uqa da Nasra, kamar yadda Allah ya ambaci sunayensu a suratu Nuh, a cikin a suratu Nuh, su ne suke bauta ma ba Allah ba. Kuma kamar yadda Ibn Abbas ya ce, wato guma mutumin tumi ne na bayan Allah salihai da suka kasance masu bauta, sai suke tuna bautarsu har sai suka yi mutumin tumi a kaburburansu. Daga baya da tafiya ta tafiya sai suke bauta musu ba Allah ba, har suka manta da bautar Allah. To shi yasa annabi Nuhu ya ce musu ku bauta ma Allah, wato sun bar bautar Allah kwata-kwata, sun manta da Allah, sun dukufa akan gumaka. Wanda yake nuna kan cewa wato yayin da ake shirka, ake bauta ma Allah tare da wani Allah, tafiya za ta yi tafiya ya zamanto an manta da Allah kwata-kwata sai gumaka.
Su mutanen annabi Nuhu kafin su ba a aiko musu da annabi.
Ba a yi ba.
Ba a aiko musu da annabi ba.
Eh, sai dai akan abin da akan shiriyar annabi Adam, akan wato annabi Adam bayan sa an ce akwai annabi bayan sa annabi Shith da Idris sun zo kafin annabi Nuhu. To dukkaninsu akan abin da suka suka abin da suke akai na wa'azi da annabi da tsarin rayuwa wanda annabi Adam yake a kansa, a haka suke. Suna kan bautar Allah akan tauhidi, kuma suna kamar yadda Ibn Abbas ya ce akwai salihan bayi a cikinsu. To wa'annan salihai sai idan sun mutu sai su zo kaburburansu, in sun zo suna zuwa kaburburansu suna tunawa da ibadarsu, suna kuka, suna samun ƙarfin gwiwa akan su masu bautar Allah. To sai shaidan ya zo musu sai ya ce bari ya rinka su ya musu mutumin tuminsu.
Akan kowanne daga kowane kabari ga surarsa, gunkinsa, mutumin tumi. In sun zo, in suka gansu, ganin nasu sai da ƙara sa musu nishaɗi da tuna irin ibadar da suke yi. To akan haka da tafiya ta tafiya sai shaidan ya zo ya ce to ai waɗannan da kuke gani iyayenku suna zuwa suna tuna bautarsu, ai ainihin su ne suke isar musu da buƙata wajen Allah. Saboda haka su za ku zo ku rinka neman kusancinsu, sai su kai ku da bukatunku zuwa ga Allah. Ba ku isa ku je wajen Allah gaba gad ba, su zama ku ɗauke su su ne wasu ku tsakaninku da Allah. To shine dalilin bautar guma, shine farkon bautar gumaka na mutanen annabi Nuhu. To shine sai Allah ya aiko musu annabi Nuhu. To annabi Nuhu abin da ya ce kenan, ya dawo da su ya zuwa ga bautar Allah, ya ƙarfafa musu da kan cewa ba su da wani abin bauta, ba su da wani wanda ya cancanci su bauta masa ba Allah ba. Sannan ya yi musu wa'azi ya ce afala tattaqu, dan me ba za ku ji tsoron Allah ba, ba za ku ji tsoron cewa abin nan da kuke yi zai kai ku zuwa ga halaka ba. Attaqwa shine talabul wiqaya, dan me ba za ku nemi abin da zai kare ku ba daga saukar azaba da abin ki daga wajen Allah idan ba ku bauta masa ba. Duk wanda ya san ya rabu da Allah ya san cewa kuwa abin da yake nema ya samu na tsira daga Allah ba zai samu ba. Kuma babu Allah mai iko ne akan bayinsa, mai kamun bayinsa ne, da idan ya zo kama su babu wanda zai tsirar da su in ba Allah ba. Saboda haka wannan mujibi ne, abin da yake wajabta a ji tsoron Allah ne. Wato dan me ya ce musu dan me ba za ku ji tsoron Allah ba da kuke bauta ma waninsa, kan cewar Allah zai gusar da ni'imomin da ya muku ya halaka ku. Wannan tambayar da yake ce musu afala tattaqun, tambaya ce da yake musu domin ya zaburar da su, ya neme su su yi takawa din. Wato to ku ji tsoron Allah mana. Yana daga cikin mulatsafa wajen wa'azi. To kuma haka annabawa suke, suna da wato sanin uslubin isa ga zukatan bayin Allah wajen amfani da uslubi da ya dace ga kowane makami domin su isar da saƙon Allah. Domin annabawa abin da ke gabansu ba taimakon kansu ba, ba su tabbatar da izza ga kansu ba, abin da ke gabansu a karɓi saƙon Allah daga wajensu, saboda sun san su amana Allah ya ba su su isar. Saboda haka idan ba a karɓa ba sai su rinka tuhumar kan cewa ko ba su isar da saƙon yadda ya kamata ba ne. Shi yasa suke da isa matuƙa wajen isar da, wajen bin hanyoyi da za su isa ga zukatan mutane. Saɓanin mu kuwa waɗanda a muke aka umarce mu da mu koyi da hanyar annabawa, mu koyaushe muna kallon abin da zai ba mu intisari ne ga kanmu. Muna ganin mutane ne ba su amsa ba, muna ganin ba ma ganin laifin namu ne, muna ganin laifin na waɗanda ake kira ne. Alhali kuwa annabawa su farkon wanda suke tuhuma su da suke yin kiran kan cewa wataƙila ba su kiran daidai ba, har sai Allah Maɗaukakin sarki ya rinƙa musu rarrashi, yana nuna musu kan cewar babu laifi a gare su, babu rarauka a gare su, ba su yi wani ba su sake ba, ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen isar da saƙon Allah. Faƙalar mala'u, to sai jama'a manyan mutane, almala wato masu cika ido, su ne shugabanni, shugabanni masu hannu da shuni, waɗanda suke su ne in an gansu za a cika idon mutane, wanda su bisa al'ada su ne suke cin gajiyar wato al'ada, su ne suke cin gajiyar tsarin bautar wani Allah. Abinda al'ummar ta ginu a kansa, to su ne masu kare shi, su ne masu cin gajiyarsa. To sai suka ce al'allazina kafaru, waɗanda suka kafurta, min qaumihi, daga mutanensa. Sai suka ce ma hadha illa basharun mithlukum, wannan bai zama wannan annabi Nuhu kenan, ba ma su kira shi ba, yana daga cikin izgili da kaskantarwa ga annabin Allah. Wannan ɗin nan wai wato suke nufin annabi Nuhu, dan wulakanci. Wannan ba wani ba ne illa mutum mithlukum, kamar ku, yuridu an yatafaddala alaikum, yana so ya samu fifiko ne akan ku. Walau sha Allahu la anzala mala'ika, da Allah ya so da ya saukar da mala'ika. Ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, mu ba mu ji wannan kira irin nasa ba, wannan kiran na tauhidi ba mu ji shi ba a cikin iyayenmu na farko, wato a cikin kakanninmu.
Wato daga jin saƙon annabi Nuhu, Allah ya ce faqala mala'u, kaga sai aka zo da fa'ut ta'aqib dan a nuna wato suna jin maganar sai suka fahimci inda ake nufi. A ce abota ma wani Allah, ha, wato kenan yanzu su ba su da sultani, ba da su ake ba, sai sun fi kowa fahimtar abin da ake nufi. To abin da suka faɗa ba wai don su mala'u ba ne, a'a, don su kafirai ne. Alladhina kafaru, shi sa aka faɗe su da alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, wato saboda kafircin su suka faɗa abin da suka faɗa, ba wai don su manyan mutane ba ne. Wa illa a cikin manyan mutane masu cika ido akwai na kirki, kamar a ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimi. Kaga mutanen majalisar Annabi Sulaiman sai ya ce ya ku jama'a manyan mutane, wato majalisar shawara, wane ne zai zo mun da al'arshin wannan sarauniya kafin su zo mun suna masu miƙa wuya? Kaga sai ya ce ya ayyuhal mala'u. Kuma wannan mala'un mutanen kirki ne, yan majalisar Annabi Sulaiman ne, tun daga shi daga ciki har da qala alladhi indahu ilmun min alkitab. To ka gani a cikin, saboda haka ba wai dan mala'u ba za su zamanto watsatsu ba sai in sun zamanto alladhina kafaru, wanda za su faɗa daga kafircinsu, da mujibin kafircin suka faɗa, suka aibata manzo. Wato ba su ga abin da Allah ya bashi na mu'ujiza ba, ba su ga abin da fifikon da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi a kansu ba, har ya sanya shi ya zamanto ya cancanci Allah ya aiko shi. Domin duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi daga cikin annabawa da manzanni, to sai ya fifita shi. Shi yasa sai ya rayu a cikin mutane, mutane sun san shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce faqad labithtu fikum umran min qabli, na rayu rayuwa mai tsawo a cikin ku kafin nan, wato kafin annabcin. Yanda annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi masa shaida, suke ce masa as-sadiqul amin, suke ce masa al-amin. To haka dukkan annabawa suke, wato sai Allah ya zaɓe su yanda yake ana ganin sa an san wannan wato kammalalle ne, kuma wannan cikakken bawa ne, dukkan sifofi na kamala sun tabbata a gare su, a gare shi. To amma kafirai saboda hasada da kuma saboda kafirci, da kuma wanda kafircin asalinsa dalilinsa shine hasada, irin kafircin Iblis ne, dan me Allah zai zaɓi wani ba su ba a ce shine za a aiko? To sai suka aibata shi, suka ce ma haza, wannan ba wani ba ne wannan illa basharun mithlukum, sai mutum kamar ku. Wato mizar da Allah ya bashi na cewa Allah ya yi masa wahayi ba su ganta ba, sai bashariyar tasu kawai suka gani. Mutum ne kamar ku, yana shiga kasuwa, yana aure, yana dariya, yana ciwon kai. Saboda haka menene yake da shi wanda ku ba ku da shi da har zai yi da'awar cewar wato wahayi ya zo masa daga sama? To bayan kuma wannan shine jawabin da yawa annabawa, a mutanen annabawa. Qalat rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Manzanni suka ce ma mutanen su, eh, mu ba mu zamanto ba face mutane tamkar ku, amma Allah yana yin baiwa ga wanda ya so daga cikin bayinsa. To ka ga wannan baiwar da Allah ya yi ma wani, to wannan shine abin da zai sanya ka ka karɓi gaskiya. Shi yasa babbar aya, wato Allah ya sanya aya tare da annabawa, wanda yake ita ce dalilin da zai sa a gaskata shi, a gaskata saƙon Allah. Domin Allah shi baya aiko mala'ika wanda zai zo tare da annabi yana cewa to ku yadda, in ba ku yadda ba ga abin da zai faru gare ku. A'a, Allah ya ba mu mutum hankali, to sai Allah ya aiko manzo da abin da zai dace da abin da hankali yake hukuntawa. Hankali yana ganinsa, in dai wato san rai bai rufe shi ba, da kuma hassada da miyagun ɗabi'u, to za ka gane annabi annabi ne. Shi yasa Abdullahi bin Salam da ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina, ya zo wajensa ya ce zan yi maka tambayoyi guda uku, ba wanda ya san su sai annabi. Kafin ya yi masa tambayoyin yana cewa fuskarka, yana ganin sa ya ce fuskarka ba fuskar makaryaci ba ce, na gani. Bayan ya yi imani da shi ya ce to ya Rasulallah, Yahudawa makaryata ne, kar ka gaya musu na yi imani, ka so ma tambayar su ni wane ne a cikinsu. Da suka zo ya tambaye su wane ne Abdullahi bin Salam a cikinku, suka ce a wannan shine malaminmu, shine babbanmu, shine shugabanmu, dan shugabanmu, babba dan babba.
Suka yi masa kirari. Ya ce to idan ya musulunta me za ku ce? Ya musulunta Allah ya kiyashe shi. Sai ya fito ya yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai suka ce a wannan ai shine ashararin mu, asharari dan ashararai. An warware. Ya ce ya rasulullah, dama na gaya maka cewa Yahudawa mutane ne makaryata. To a shahid a nan yana ganin sa sai ya ga wato irin haske da Allah ya sanya tare da kowane annabi. Allah baya buƙatar mala'ika ya rinka bin annabi yana cewa ku yarda da shi. Abinda Allah ya sanya na hujjoji da kuma basira da Allah ya dasa a cikin zuciyar ɗan adam ta isa ta kai shi zuwa ga gaskata annabawan Allah. To amma akwai irin waɗannan 'yan shafi mulera masu tsayawa a hanya, almala'ul ladina kafaru, wanda su ne za su yi wasa da tunanin mutane. Suka ce wannan ai ba kowa ba ne illa mutum kamar ku, so yake ya samu fifiko a kanku. A ai al'amarin ba wani ba, aji tana litafikana amma wajadna alaihi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya'u fil ard. Ka zo ne ka mayar da mu gabarin abin da muka sami iyayenmu akai, kuma ya zamanto ku ne kuke da girma a bayan ƙasa. To saboda su almala'u wanda suke cin gajiyar abu, su duniya mizanin su na duniya ne. Saboda haka duk wani wanda ya zo da wata da'awa gani suke nema yake musu juyin mulki, ya kawar da su ya zo ya gina kansa. Shi yasa suka ce yuridu an yatafaddala alaikum, yana so ya samu fifiko a kanku ne. To sai suka ce wai da to ai da Allah ya so, inda shi da gaske ne, ai da sai Allah ya aiko mala'iku. Da Allah sai ya aiko mala'iku. Wato haka su suna son saƙon ya zo musu daga Allah yanda su suke so Allah ya yi, ba yanda shi Allah ya zaɓi ya yi ba. Allah ma so ake a nuna masa ga yadda ya kamata ka yi ya Allah in kana so mu yadda da kai da manzanninka. To wannan ya isa girman kai ga Allah da tsaurin kai ga Allah. A sannan suka sake inkari da cewa ba su ji wannan ba a cikin abin da iyayensu suka faɗa, saboda su ba su da hujja illa abin da suka gada daga wajen iyaye da kakanni. Wato abin da iyaye da kakanni suka zo da shi shine hujja. A qala awalau ji'tukum, shine annabawa kuma sai su ce musu awalau ji'tukum mimma bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'ukum, ko da na zo muku da abin da yake yafi shirya da abin da ku sami iyayenku akai. Da kuma ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun, ko da iyayensu ba sa hankaltar komai ko ba sa shirya, haka za su bi su. To wato taklidi da iyaye ba hujja ba ne, wanda ya nuna kan cewar tunda Allah ya baka basira ya baka hankali, kai amfani da hankalinka. Kai amfani da hankalinka. Domin in ka ce za ka bi abin da ka ga ana yi, ta yiwu inda za ka bi ɗin nan ya je ya faɗar da kai cikin rami. Amma in kai amfani da hankalinka sai ka ce kai wannan hanyar ba za ta kai, ba za ta bulle da mu ba. Saboda haka ba hujja ba ne ka ce ai kai ga abin da ka sami iyaye a kai. To da suka faɗa haka suka ƙara suka ce in huwa illa rajulun bihi jinna, shi fa ba wani mutum ba ne face mutumin da yake akwai wato hauka tare da shi. Wato ba wai mahaukaci, ba su ce mahaukaci ba ne, tunda in suka ce mahaukaci ne sun san mabiya za su karyata su, ai ba su ga yana yin hauka ba. Sai suka ce yana da wani bihi jinna, yana da wani nau'i na hauka. Wannan tankir din littanwiya, wato yana da wani jinsi ne na hauka wanda fatarabbasu bihi hatta hin, ku saurara da shi hawan lokaci, in hauka tuburan ne zai bayyana, in ma ba hauka tuburan ba ne zai bayyana, amma ka kuyi saurin yadda da shi. Wannan abun in ba mai taɓin hankali ba, ba wanda zai zo da shi. To ka ji yanda suke tufka da warwara. Ta yaya wanda kuka ce ya zo domin ya samu fifiko a kanku, yuridu an ya tafaddala alaikum, in har yana da basira da zai zamanto har yana ƙoƙarin ya samu fifiko a kanku, ta yaya kuma za a ce kuma yana da hauka? Mahaukaci zai yi wannan? Tufka da warwara ce.
Bai kamata ma a damu ba tun da an zama
Eh, tunda an san mahaukaci ne. To amma da yake a ƙoƙari suke yi su samu dukkan abin da za su yi wasa da hankalin mutane don kada su amsa addu'a, don kada su amsa kiran manzan Allah. To da suka yi wannan, annabi Nuhu sai ya ce qala rabbin surni bima kazzabun, sai ya ce ya Ubangiji na ka bani nasara, ka taimake ni saboda ƙaryata ni da suka yi. Wato bai ce ka taimake ni ba saboda sun zage ni, ka taimake ni saboda sun ce ni mahaukaci ne, ka taimake ni saboda sun ce ni ina nema in fifiko a kansu. Bai yi ce Allah ya taimake shi saboda abin da aka yi masa ba.
Sai dai Allah ya taimake shi saboda abin da aka yi masa saƙon Allah, saboda ƙaryata ni da suka yi, wato ƙaryata manzanci na da suka yi, domin abin da yake shine babba a wajen annabi. Duk abin da za a faɗa a kansa a faɗa, in aka yi imani shikenan, domin ita ce wazifarsa. To haka annabawa suke, yayin da suka zamanto kan cewar abin da ke gabansu shine al'amarin Allah kawai, saƙon Allah, sai Allah ya zamanto waliyinsu, sai ya zamanto mai taimakonsu, domin sun zamanto ba taimakon kansu suke ba. Kuma Allah haka al'adarsa take, in ka taimake shi sai ya taimake ka, in ka taimake kanka sai ya ƙyale ka da kanka je kai. To haka ya ce rabbin surni, ya Ubangiji na ka taimake ni. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir, fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Sai ya kira ubangijinsa, ya roki ubangijinsa, Allah ni an yi rinja, an yi galaba a kaina, don haka ka bani nasara. An yi nasara a kaina, duk saƙo da zan kawo da dabara, kuma wannan fa bayan fa lokaci mai tsawo ne. Ya kira mutanensa alfa sanatin illa 50 ama, shekara 1000 babu 50, sannan yayi wannan addu'ar. Ba wai nan da nan ne ba sai yayi wannan addu'ar. Kaga shi yasa ma ai ba a ce faqala rabbin surni ba, sai Allah ya ce qala, sai ya faɗa. Wato sai da tukuna ya ci gaba da haƙuri da jimiri shekara 1000 ba 50, har sai da aka ce masa ya Nuhu lan Allah madaukakin sai yake cewa lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, ba wanda zai sake imani daga cikin mutanen ka sai wanda suka yi imani. To sannan ya ce rabbi inni maghlubun fantasir, Allah ni an yi rinjaye a kaina, ka bani nasara. Kuma a cikin suratu Nuh ya faɗi irin nasarar da yake so. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Allah kakkabar wani daga cikin wani ɗaya daga cikin kafirai a bayan ƙasa. Haka yi wannan addu'ar. Shine kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amsa masa, kuma Allah ya yi ma kansa kirari akan wannan amsawar da ya ce walaqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun. Nuhu ya kira mu, madalla da mu a cikin masu amsa, madalla da amsawar da muka yi masa. Wato Allah ya yabi kansa akan cewar ya amsa masa irin wannan amsawa da ya yi ma annabi Nuhu kenan. To haka Allah yake amsa ma annabawansa. To fa auhayna ilaihi, na'am.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah ya ce fa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi zuwa gare shi, anisna'il fulka bi a'yunina wa wahina, kan ka sassaka ka kera jirgin ruwa bi a'yunina, ƙarƙashin kulawarmu, wato ƙarƙashin idanunmu. Wannan akwai ithbatu sifatil ayn, tabbatar da sifar ido ga Allah, wato muna gani, wato ƙarƙashin kulawarmu da luranmu, wato da ganinmu, in ji Allah. Wa wahayina, da kuma wahayinmu, wato umarninmu. Allah ya tura annabi mala'ika Jibril ya koya masa ga yadda zai sassaka kwale-kwale. Fa idza jaa amruna, to idan al'amarinmu ya zo, wannan dai da Allah ya ce fa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi a gare shi, wato Allah yana karɓan addu'ar tasa sai ya ce to wasna il fulka bi ayunina wa wahayina, kayi ka kera kwale-kwale. To kuma kan ga a cikin wannan annabi Nuhu akwai sallama ma Allah. Bai ce Allah to ni ina so ka taimake ni akan waɗanda suka kafirta kuma ka ce na yi kwale-kwale, menene hikimar ka ce na yi kwale-kwale? Sai kawai yayi, ai umarni ne na Allah, ya san cewa ijabar ce. Saboda haka wani lokaci ijabar za ta zo maka ta inda ma baka fahimci kan cewa ijabar ce ta zo, illa yaqininka. Amma haga bai yi fito, bai ce ma Allah menene hikimar Ina neman ka bani nasara kuma ka ce ne kwale-kwale ba. Sai kawai ya a wayasna ulfulk, wayasna ulfulk, sai kawai ya shiga aiki. To fa idza jaa amruna, Allah ya ce masa to idan umarnin mu ya zo, menene umarnin Allah a nan? Shine wato al'amarin Allah na cewar wato innahum mughraqun, za a halaka su. To idan wannan umarnin ya zo, wa fara tanur, tanderu ya kwarara da ruwa, wato tanderu mai ruwa mai wuta inda ake gasa a gurasa, kaga tanderu shi kansa yana fitar da ruwa, to wannan alama ce cewa to al'amarin namu ya zo, halakar tasu ta zo. To a lokacin nan sai ka hau kan kwale-kwale. Wannan waɗansu suna fassara wa fara tanur bi ma'ana wato idan ka ga ƙasa ta ɓuɓɓugo da ruwa, ta kwarara da ruwa, ta yi ambaliya da ruwa, to wannan alama ce cewa umarnin ya zo, to shiga kwale-kwale. Shine ma'anar wa fara tanur. Ana ce ma tanur gaba, wato hafatul wadi, gabar wadi. Haka aka ruwaito wannan tafsirin daga Ibn Abbas. Malaman tafsiri sun fitar da fuskoki daban. Al-Qurtubi har wajen fuska bakwai ya kawo na ma'anar farar tanur ɗin nan. Tare da cewar wato wannan dai alama ce Allah ya sanya ma annabi Nuhu ta cewar lokaci ya zo na saukar halakar mutanen a makari a kafirai. Wannan alama ce Allah ya sanya masa. Ko alama, waɗansu kuma suka ce a ma'anar wafarar tanur wato tanderu ya kwarara da ruwa, to kamar a ce ne hamiyal watis, wato a tukunyar ƙarfe ta yi zafi. Idan al'amari ya zamanto an ya kai ƙololinsa lokacin da ainihin al'amari ya turnike, ana cewa hamiyal watis. To shine ake nufi da wafarar tanur. Mathal ne waɗansu daga cikin tafsirin da suka kawo kenan. Amma yawa yawan malaman tafsiri suna kawo shi a zahirinsa, shine alama ce Allah ya sanya ma annabi Nuhu, shine wato tanderu da ake yin a waina ko gurasa wadda take ana tura, wato ana yi mata ziga-zigin wuta. To idan kaga ita kanta daga ruwa ya bubbugo, akwai aya a ciki.
A ga ruwa ya ɓuɓɓugo, akwai aya a ciki, akwai aya ce.
Inda wuta ce take zuwa ga kuma ruwa ya bubbugo ta nan wajen, to wannan ita ce ayar cewar to halakar su ta sauka. To fasluk, to a lokacin nan ka shiga, fasluk fiha min kullin zawjayn ithnaini, to ka shigar a ciki, ka shigar daga dukkan dangi, daga dukkan nau'i na halitta, zaujaini, wato dangi guda biyu, ma'aurata guda biyu, namiji da mace, ithnain wato su su biyu a cikin kwale-kwalen. Wa ahlaka, da kuma iyalanka su ma ka shigar da su, illa man sabaqa alaihi alqawl, sai wanda zancen Allah ya riga ya gare shi kan cewa wannan wato ba zai yi imani ba. Wato zance daga Allah, umarni daga Allah ya riga ya riga shi ya riga cewa wannan halakakke ne. Wani yana daga cikin waɗanda suke za su halaka. To wannan kam shi kar ma ka ma ɓata lokacinka, kar ma ka shigar da shi, ba ma zai shiga ba. Daga cikin mutanen naka wato shine wato ɗansa da kuma matarsa. Ɗansa daga cikin ‘ya'yansa wanda ya ce sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. Wala tukhatibni fil ladhina zalamu, kada ka yi zance da ni, kada ka yi mukhataba ta, kada ka yi mun magana akan waɗanda suke sun yi zalunci, wato waɗanda suke kafirai, kan wato na ije azaba daga gare su. Innahum mughraqun, hakika su wato waɗanda yake za a nutsar da su ne, wato ai la mahala sai sun halaka saboda zaluncinsu. Na'am.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Allah ya ce fa idza stawaita, to dan haka idan ka daidaita, a anta wa man ma'aka alal fulki, da kai da waɗanda suke tare da kai akan kwale-kwale, Akan jirgin ruwa, wato idan kuka tabbata a cikin jirgin ruwa, kuka daidaita a cikinta, wato kuka samu tamkini a kai, istiqrari, kuka tabbata, faqul alhamdulillah, to ka ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah, alladhi najjana min alqaumi adh-dhalimin, wanda ya tsirtar da mu daga mutane azzalimai. Domin wato tsira daga abokin gaba ni'ima ce wadda take wato babba. Allah ya tsirar da kai daga makiya, wato babban ni'ima ce. Kuma Allah ya tsirar da kai daga azzalumai, ya zamanto kan cewar kai wato ka daina rayuwa cikin azzalumai, saboda rayuwa cikin azzalumai wato ita kanta ita ma bala'i ce, saboda kullum kana cikin wato tare da waɗanda suke maɓuɓɓugar fushin saukar fushin Allah da azabar Allah. Shi yasa nema idan azzalimi ya mutu, wato dukkan halitta da dabbobi da duwatsu suke cewa mun huta, mun huta, mun huta, mun huta, kamar yadda Allah ta'ala ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mustarihun wa mustarah, wato azzalimi shine mustarahun minhu, an huta daga gare shi, domin hatta ƙasa ta huta daga zaluncin azzalimi. Saboda haka abin a gode ma Allah ne idan Allah ya raba mutum da azzalimai. To don haka mutum kai kanka ka rabu da zaluncin shine ba babban hutu ga kanka. Shi yasa addu'ar koyaushe, musamman a yanzu ɗin nan muke ta addu'ar Annabi Adam, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah mun zalunci kawukanmu, idan baka ji kanmu ba ka yafe mana, za mu zamanto cikin tababbu. Kai kanka wato ka kuɓuta daga zaluncin, sannan kuma ka gode ma Allah akan Allah ya raba ka da azzalumai. Wa qur rabbi anzilni munzalan mubaraka, kuma ka ce ya Ubangiji na, ka saukar da ni sauka wanda take mai albarka. Wa anta khairul munzilin, kuma kai ne fiyayyen masu saukarwa. Ai munzalan bi ma'ana inzalan, masdar mimi, wato ka saukar da ni sauka wadda take mai albarka, ko kuma makanun nuzul, ka saukar da ni wurin sauka, masauki wanda yake kyakkyawa, kai ne fiyayyen masu saukarwa. To wannan koyarwa ne akan cewa idan ka sauka a waje, ka yi wannan addu'a, ka yi addu'ar kan Allah ya baka kyakkyawan masauki. Kuma shine Allah Maɗaukakin sarki ya amsa addu'ar Annabi Nuhu. Qila ya Nuhu hbit bi salamin minna wa barakatin alaik wa ala umamin mimman ma'ak. Aka ce ya Nuhu ka sauka, wato qila ya Nuhu bi salamin, da aminci da kuma albarkatu daga Ubangijinka. Qila ya Nuhu bi salami minna wa barakatin alaik, da albarkatu a gare ka da kuma akan al'umomi da suke tare da kai. To Allah ya ba kaga albarkar wannan addu'ar. Saboda haka in mutum ya sauka masauki yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sauka a masauki ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, na nemi tsarin Allah da kalmomin Allah cikakku daga sharrin abin da ya halitta, to Allah ba zai wani abu mummuna ba zai same shi ba har sai ya bar wannan masaukin. To addu'ar Annabi Nuhu ta daga cikin addu'o'in annabawa wanda Allah ta'ala ya ce fa bihudahu muqtadi, da shiriyar su kai koyi. Babu laifi mutum yayi wannan addu'ar in ya sauka a waje, yana koyi da addu'ar Annabi Nuhu wanda Allah ya ce ai koyi da su a cikin Alkur'ani. Inna fi dhalika la'ayat, a cikin wannan, wato a cikin wannan abin da aka ambata na sha'anin Annabi Nuhu da mutanensa, da abin da Allah ya takaita na ayoyi kawai a wannan kissar, la'ayat, akwai ayoyi, wato akwai ayoyi masu yawa, wato dalilai akan kudura Allah, domin yadda Allah ya bubbugo da ƙasar da ruwan, yadda ya halakar da abin da ke bayan ƙasa, ya halakar da kafirai, yadda wato ya saukar da ruwa irin wanda yake babu mai ikon yin wannan in ba shi ba, da kuma yadda Allah ya tsirar da Annabi Nuhu, ya amsa addu'arsa, yana yin addu'a Allah ya amsa masa, da yadda Allah ya bashi basirar yin kwale-kwale, da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faranta masa rai ganin yadda ya halakar da abokan gabansa, ya yaye masa wato zafin zuciyarsa da abin da maƙiya suke masa, da yadda Allah ya nuna masa godiya gare shi akan yadda Allah ya tsirar da shi daga azzalumai, da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi albarka, ya sanya albarka a cikinsa yayin da ya saukar da shi. Duk wannan akwai ayoyi. Sannan Allah ya ce wa in kunna lamubtali, kuma haƙiƙa mu dama mu mun kasance masu yin jarabawa. Wato lamarin Allah kenan, tsarin Allah jarabawa ne, ba zai gushe ba yana jarabar bayinsa, ya jarabci hatta annabawansa, Ya jarabci kowa, hatta waɗanda suke kafirai su ma jarabawa Allah yake musu. Saboda haka ka fahimci rayuwa a haka, cewa wa in kunna lamubtalin, mu masu yin jarabawa ne. Saboda haka duk wani abu da ya zo maka sai ka auna ka gani jarabawa ce Allah Maɗaukakin sarki yake maka. Ka nemi Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka rangwame kan jarabawar, kar ta zamanto nikima, kar ta zamanto uquba a gare ka, ta zamanto tsira ne. Domin a cikin jarabawar haka Allah yake fitar da masu tsira, sannan kuma Allah ya halakar da waɗanda halaka suka cancanci halaka. Allah ka tsirar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Saboda yau Juma'a, wannan sa'a ta ƙarshe ta ranar Juma'a da muke da Allah yake amsa addu'a, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amsa addu'o'inmu. Allah ya karɓi addu'a abin da muke roƙonsa a cikin wannan sa'a mai albarka wadda Allah yake amsa addu'a a ciki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم قد مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم اكشف ما بنا من الضر يا أرحم الراحمين، ونجنا من الغم يا رب العالمين. اللهم إن نوحا عبدك ورسولك ناداك فاستجبت له، فلنعم المجيب أنت يا ربنا. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى أن تكشف عنا ما نحن فيه يا رب العالمين، وأن تنصرنا كما نصرت عبادك المؤمنين، كما نصرت عبادك المرسلين. إنك أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم ارفع عنا هذا الوباء يا رب العالمين، وارفعه عن العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعصمنا من شر هذا الوباء واجعلنا في جوارك من شره، جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. اللهم قنا من سيئات آثار هذا الوباء يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.